Bismillahirrahmanirrahim a lokacin kashi na 29. Amma ka yi haƙuri don ban da namban ka shine ya sa ban faɗa maka. Ya ƙara complain kan cewa ban damu da shi ba dai ta sa haka. A hankali na ce na tuba, ba zan sake ba insha Allah. Abin mamaki sai na ji ya kwashe da dariya yana faɗin it's alright, hakan ba ya fi min don yanzu zan dinga samun ki available. Kawai na ce cikin murmushi. Ina ɗaga ido muka yi arba da yaya Sadauki da ya baka min wata uban harara. Na kawar da kaina tare da ci gaba da wayana. Kabir ya ce min yanzu yana hanya zai tafi wani gurin aiki ne, amma idan ya dawo zai kira ni. Na ce to Allah ya kai ka lafiya, Allah ya tsare min kai. Ina ƙara ɗago ido muka ƙara arba da shi, dole na ce mashi cikin 'yar murya sannu da zuwa ya iya hanya. A ɗaure ya amsa min kamar wanda aka sa shi amsawa dole. Ni kan na miƙe zuwa ɗaki sai Maji take cewa ina kuma zaki, ba a ci abinci ba. Na ce sai an jima zan ci mama. Kai Fatima kina dai wasa da cin abinci har yanzu, mutum haka bai damu da cin abinci ba. Ni kam na shige abina ɗaki ban tsaya ta kansu ba don wannan mai mugun halin da ke zaune a falon. Ban daɗe da shiga ba na ji ruwa ya ƙara tsinkewa kamar da bakin ƙwarya. A hankali na miƙe don na rufe windon ɗakin mu da ke buɗe don feshin ruwan da ke shigowa. Ƙarar mota na ji za a fita daga gidan, mamaki ya kama ni wake da ƙarfin halin fita daga gida a wannan lokacin da ake tsula ruwa haka masu yawa. Mantawa na yi ina son na sha ruwa sai na koma falon na ɗauka. Nan na samu Maji na magana cikin takaici tana cewa yanzu fita yayi cikin wannan ruwan haka, ba ko ina zai tafi ba sai wurin shegen shaye-shayen su. A duƙe nake gaban firij ban san lokacin da na ɗago ba na ce mama ya koma sha ne? Shaye-shaye ne kuma? Cikin takaici ta ce Fatima bari ke dai, Allah dai ya kawo min sauƙin wannan al'amarin kawai. Abu sai ya yi kamar ya sauka ya yi sauƙi sai ki ga yaron nan ya kuma koma mahallin shi lokaci guda. Na ce anya mama wannan abun ba ci gaba ake da tufka ana warwara ba kuwa? Amira ta ce ni ma dai haka na ce. Ɗaki na koma hankali na a tashe da zancen da na ji mara daɗi, sai yanzu na gane abin da ya jawo Maji ciwon zuciyar da aka ce yana barazana makanta. Da tunani na kwanta barci bai ɗauke ni ba har tsawon wani lokaci, ga ruwan da ake yi ba a ɗauke ba har cikin dare sai tsula ruwa ake kamar da bakin ƙwarya. Hasken wutan mota ce ta haska ɗakin da muke kwana a ciki ni da Anty Maryam don gyaran da aka yi dan an yi a gidan yanzu. Part ɗin Maji ne farkon shiga gida don sauran suna daga ciki suna ganin sun shiga ciki kusa da part ɗin mai gida. A hankali na miƙe zaune na jiya inda Maryam ke ta barci ta da wayanta sai message ke ta shigo mata. Windon ɗakin na ɗan leƙa na ga mai shigowa a lokacin ya Sadauki na hango yana ƙoƙarin rufe motar shi. Tafiya yake a cikin rangaji irin nasu na 'yan maye kamar zai faɗi. Ya ɗan daɗe a tsaye kafin ya buɗe ƙofar ɗakin shi ya shige. Na koma bakin gado na zauna zuciyana na ji ba daɗi ko kaɗan, tausayin Maji ne ya rufe min zuciyana. Ina nan zaune na ji motsinta, hakan ya sa ni sanin cewa ba ta yi barci ba, idonta biyu ne nan tana dakon dawowar ɗanta tilo ɗaya da masifa ta haushi na shaye-shaye. Haka na kwana ina matuƙar jin tausayinta a raina har garin Allah ya waye mana. Ranar ba mu shiga school ba, muna gida gaba ɗayanmu bayan na gama mana abin karyawa don yanzu Maji ta raba mana aiki kowa da ranar girkinta. Na fito sanye da wani buje da riga ɗinkin 'yan Nijar da Hajiya Kubura ta sayo mana da suka je da Baba ta sayo wa duk 'yan matan gidan har da ni na sami shiga. Ina zama nake cewa mama ina key ɗin ɗakin yaya mu gyara mai. Da sauri Maryam take cewa ni kam ba zan iya ba, na gaji gaskiya, yau hutu nake sanyi. Ina ganin ai yana ciki dan ban ga ya shigo ba. Amira ta ce na ga fitar shi da safe da kayan wasa a jikinsa. Miƙewa na yi tsam na ɗauki kayan gyaran wurin na fice daga part ɗinmu na sa key ɗin hannuna ɗakin ya buɗe. Bin ɗakin nake da kallo, duk ɗan sauyi da ɗakin ya samu an saka mai kayan zamani a cikinsa. Kafin na fara gyara na fara aiwatar da nufina da ya kai ni ɗakin. Naga daga nan Daga nan daga can ina buɗe wani kwali da na gani, sai da na ja baya da sauri don tsoron da na ji. Ƙwayoyi ne a ciki irin masu tsada da aka yi mana lakca a ƙasa maƙil a cikin kwalaye. Gaba ɗaya na kwashe su da sauri na kai toilet ɗin ɗakin. Na watsa ciki na yi flushing ɗinsu suka wuce. Haka ne wa sauran syrup ɗin da na gani, kai duk wani magani sai da na tura sha toilet ɗin ya wuce. Sannan na gyara mashi ɗakin tsaf, na fito da sauri kafin ya dawo. Ina fitowa na zo na zauna ina jiran yadda za mu kwashe da shi. Bayan wani lokaci muna zaune sai hira muke kwasa tsakaninmu. Ya faɗo ɗakin idanuwan shi sun kaɗe sun yi ja da su. 'Yan uwan shi ke mashi sannu da zuwa, amma ni ko kallo bai ishe ni ba don na ma raina da al'amarin shi gaba ɗaya. Magana suke mashi amma bai iya ba su cikakken amsa, sai cewa ya "Maji, wa ya gyara min ɗakina?" Wani kallo ta watsa mai kamar na tsana ta cewa kasan yake da ƙoƙarin haka ba Fatima ba. Inda nake zaune da waya ina game ya kalla kamar zai magana, sai ya kutsa kai, sai ya kutsa kawai. Miƙewa ya har ya kai ƙofa ya ce tare da kallon inda nake zaune, "Ke, kawo min abin karyawa na ɗaki, zan watsa ruwa ne yanzu." Maji ta ce ba na son suna shiga ɗakin ku idan kuna gida, bari mana ta miƙa mai. Maji Amira ta faɗi hakan a lokacin har na miƙe ko tsaye don na shiga kicin. An ce abu ga manya, ashe uwar ta ɗan fahimci da akwai wani abu, don haka ta ƙyale mu. Sai da na ɗauki kayan zuwa ɗakin ta saka hijab ɗinta ta biyo bayana ba tare da sanin kowa ba. Ina shiga ban san yana tsaye daga ƙofa ba, sai ji na yi an kai min shaƙa da ƙarfi yana faɗin, "Uban wa ya baki izinin shigowa ɗakina ki kwashe min kaya? Ina kika kai min pills ɗina? 'Yar iskar yarinya kawai mara mutunci." Idanuwa na sun fito sun yi ja don matsar da na sha, ji nake kamar zan shuɗe. Ya ƙara cewa, "Uban wa ya aiko ki ki kwashe min kayana?" Muryar Maji muka ji daga bayan mu tana cewa, "Ubanka ya turo ta ta kwashe, mara mutunci kawai. Sake min yarinya." Ya sake ni da sauri sai da na ji wani iska mai sanyi ya ratsa ni lokaci guda. Ta juya tana kallo na take cewa, "Ina abin da kika kwashe mai ɗin?" A hankali na ce mata na yi flushing ɗinsa a toilet sun wuce. Ta ce, "Ƙwayan kenan ko na ƙwayan kenan ko?" Na yi shiru ban ba ta amsa ba. Ta nuna min hanya ta ce, "Zo ki wuce kin ji, rabu da ɗan iska mara mutunci kawai." Da sauri na fita zuwa part ɗinmu a hargitse da ni. A zuciyata ina cewa anya zan iya kuwa wannan irin shaƙa haka kamar zan shiɗe lokaci guda. Na zauna jiki ba ƙarfi sai muzurai nake da ido na. Can sai ga Maji ta shigo, na zaci za ta yi min magana amma sai na ji ta yi shiru bata ce min uffam ba. Ina nan zaune sai gashi ya shigo ɗakin cikin shigan shi na mutunci, zaka ɗauka wani mutumin kirki ne can idan ka gan shi a lokacin. Magana yake wa Mai Jidda, babu wanda ya ji mai ya ce mata, sai dai muka ji ta ce, "Allah ya tsare kawai." Ba irin yadda ta saba mai addu'a ba idan ya ce zai tafi wani gurin. A'a yayana, tafiya kuma za ka yi yau bayan jiya ka dawo? Ya ce ba daɗewa zan yi ba, Kaduna zan tafi, akwai wasan da za mu yi a can yau da yamma, gobe zan dawo. Har ƙofa suka raka shi cikin jin daɗi a ranar, su suna ta yi mashi a dawo lafiya, yana ɗaga musu hannun shi. Maji ba ta yi min magana ba sai da rana na idar da sallah. Ta ƙwala min kira, na zo da sauri ina faɗin, "Gani mama." "Samu wuri ki zauna," ta ce min inda na kai zaune a ƙasan tiles ɗin ɗakin nata. "Fatima, faɗa min komai, kada ki ɓoye min, dan na ga ke kina da hankali, kin fi sauran tunani." Na fara magana sai ga Amira ta shigo, hakan bai hana ni fasa maganar da zan faɗa mata ba. Na ce tun fitan shi cikin dare jiya ana ruwa na gan shi ta window ɗakin mu har ya dawo a cikin maye, ban yi barci ba. Na ga kuma ya shigo da leda yana tangaɗi, haka ya sa ni sanin cewa da kayan mayen ya dawo a hannun shi. Shi sa da safe na ce zan gyara ɗakin, na shiga ba na fara neman su sai ga su na gani. Nan na nuna mata hotonsu da na ɗauka a wayana da kuma yadda na yi flushing ɗinsu. "Allah ya miki albarka Fatima, da yanzu duk wannan abin shanye su zai yi a cikin shi, ta yaya wannan ba zai wa mutum illa ba wai?" Nan take faɗa wa Amira tun da ya zo rai a ɓace yana tambayar ta tambayan wai wa ya gyara mai ɗaki. Na san akwai magana, shi yasa da ya ce ta kai mai abinci, don ban taɓa jin ya ce haka ba, na san akwai wata a ƙasa. Bin su na yi na samu Na samu ya shaƙe ta wai sai ta fito mishi da kayan shi sai gani. Amira ta jiyo inda nake ta ce, "Kai Binta, akwai ki da ƙarfin hali wallahi. Ai da ni ce sai kawai na suma." Na ce, "Ni ko muddin ina gidan nan anti na ga yayi abin shan sa, na ɗauki alƙawarin sai na mai magana. Baki gani zai kashe min uwa da baƙin cikin shi ne anti?" Murmushi Maji ta sai ta ƙara jin Bintu ta shiga mata rai sosai fiye da dama bayan yanzu saboda ita ta yi wannan kasadar haka. Amma a fili cewa Maji ta yi, "Ki a hankali Bintu, kin san ƙarfin ku ba ɗaya ba da shi, ba don Allah ya bani ya kawo ni ba da Allah kaɗai san irin dukan da zai maki kan kayan bayansa." Tuƙi yake amma zuciyarsa sai faman tuƙuƙi take mai, yana ƙiyasta idan ya samu sa'an Bintu irin dukan da zai mata wata rana. Har ya isa ya kira Maji, tana kallon kiran shi amma ta ki ɗaukar wayan nan ya gane har yanzu fushi take da shi kenan. Da yamma ma bayan sun gama bal ya kira, sai Bintu da ke falon ta ɗauki wayar, ta san shi ne amma sai cewa ta mai wayar ba ta kusa, ta kashe wayar ƙit. Haushi da takaicin yarinyar suka rufe shi a lokaci guda, ya ce a fili, "I will deal with this girl. Bari na dawo, za ta sha mamaki na don na ga akwai raini a kanta." An ce kowane mahaluki da nashi irin baiwar, sai dai wanda ya raina nasa kawai, amma kowa da irin wanda Allah ya mai. Haka ne ga Sadauki, don yanzu yana cikin matasan da ƙasa ke alfahari da su a fagen ƙwallon ƙafa. Don idan yana a cikin ƙwallo Allah na bashi sa'an jefa ƙwallo ga raga ya ci duk tsananin wasa idan ya kama sai ya kai gola. Suna gama wasa washe gari ya kamo hanyar Sokoto, bai iso garin ba sai zuwa yamma sosai ya iso gida. A lokacin muna gyaran falon Maji, duk da ba aiki na ba ne, amma ina tsaye ina taya Anti Maryam mopping ɗin ƙasa. Sallamar shi yasa gaba ɗaya suka jiyo kanshi suna mashi sannu da zuwa. Amma banda ni da na zage ina aiki na hankali na kwance. Sadauki ya samu kujera ya zauna a kan ɗaya daga cikin kujerun falon. Nan suke tambayar shi ya hanya, ya wasan su na can. Na so na share shi don ina cike da takaicin maƙurar da ya min jiya kafin ya tafi tafiyar da ya yi. Sai na yi tunani bari dai na gaida shi ko don mahaifiyarsa da ke zaune ɗin ba ta rage ni da komai ba na rayuwa. Don 'yan magana sun ce ko lahira wani tana cin albarkacin wani. Na ɗan waiga gurin da yake zaune ya wani lumshe idanuwan shi, na ce, "Sannu da dawowa." Tamkar a mafarki ya tsinkayi zazzaƙar muryar na ina gaida shi, da sauri ya wani buɗe idanuwan shi yana kallo na. Na zaci ba zai karɓa ba sai na ji yana cewa, "Yauwa." Ba na kira ban ƙara bin ta kan shi ba. Na ci gaba da abin da nake a lokacin. Ganin da na bai bar cikin falon ba ya sa na ajiye mofar ina cewa, "Anti Maryam, ki ƙarasa sauran, zan shiga ciki." Ɗakinmu na nufa, duk da magariba ne, amma sai na faɗa kan gado ina tunanin ashe kuwa zai iya taimakawa Maji kuwa. Shigowar Anti Maryam ɗin ɗakin ya sa ni dakatar da shawarar da nake yi a lokacin. Ta ce, "Lallai ma Bintu, wato gudowa kika yi kika ƙi ƙara samun aikin ko? To tashi, ya ce in ce ki haɗo mai abin sha ya sha kafin ya tafi sallah." Na ce, "Anti, ke mai zai hana ki haɗa mishi? Ni fa ban iya masifar shi wallahi. Mutum koyaushe a murtuke kamar mugu sai faman baƙin rai da hararar mutane. To naki yake so ai, yana gani na bai ce na haɗo mishi ba, sai ke yake son ya wahalar." Ta faɗi hakan cikin yanayin zolaya tare da yin dariyar ƙeta a fili tana ta rarawa. Na ce, "Wallahi anti, ba don mama ta haife shi ba sai na ce yayi gadon mugunta sosai." Maryam ta juya tana faɗin, "La la la, haka kika ce mashi? Bari na je na faɗa wa Maji kin ce yayi gadon mugunta a gurinta, don haka baki haɗo mashi." Da sauri na miƙe na sha gabanta ina cewa, "Don Allah ya haƙuri, kada ki haɗa ni da mama, bari in fito na kawo masa." Dariya ta sa min ta ce, "Ko ke fa? Ai ke ce shegen rashin jin kike taɓa da shegen rashin jin ki kike taɓa mai kaya." Na jera ruwa a jug da cup cikin ɗan tiren su na roba na fito mashi da shi falon. Yana zaune a falon har wannan lokacin. Ya ɗauki ƙafar shi ɗaya ya ɗora a ɗayan yana kallon news ɗin da ake a tashar NTA. Na kai tiren gaban shi na aje da zummar na bar gurin. Ya ce, "Waye zai zuba ruwan da kika girke kamar wata baƙauya haka da ke sai shegen sa ido?"
A yatsune na ce, "Ai dama 'yar ƙauye ce ni." Ya ce, "Ke baki da kunya fa, dan na ga kina son raina na a gidan nan dan kin samu guri." Na ce a hankali, Ba dai a gurinka na samu gurin ba ai." Da hanzari na miƙe na shige ciki nufin kafin ya furta wani abu. Nan na bar shi baki buɗe yana mamaki da al'ajabinsa yau. Sai ya yana hutawa daidai maji tana fitowa da alwalarta da ita sai dai ta jira kiran sallah, kullum haka ɗabi'ar ta yake. Ta bi shi da harara tana cewa, "Kada ka so mu taɓa min yarinya, wallahi za a ji mu da kai a gidan nan." Masu sauraro, mu haɗu a kashi na gaba.